Hore ma jihar Katsina da masu fikira da basira ta hanyar ƙirƙiro irin abubuwa daban-daban. Amma kuma kamar yadda aka sani, mafi yawansu sukan samu cikas ne ta rashin samun tallafi, musamman daga ɓangaren gwamnati. Duk da cewa tsohon gwamnatin da ta wuce har gasa ta dinga yi akan masu wannan ƙirƙire-ƙirƙire. Amma abin takaici, a iya cewa har yanzu babu wani wanda za a iya cewa ya wuce gaba, kusan a cikin gida ake. Kana da wani ƙuduri akan wannan?
Insha Allah, abin da muke da ƙuduri shine, ai ba wai rashin badawa ba ne, yin shine babban matsala. Gwamnatin nan, kamar yadda na faɗi, ƙudurinta a bayyane suke, babu wani abu da ke duk abin da za a yi bunƙasa gwamnati ta tafi shi. So da izinin Allah, babban abin za mu yi shine, bayan mun samu ba training ɗin nan, to za mu tabbatar da an yi amfani da su. Musamman yanzu idan ka lura, ai ba matsalar da ake samu ko can gwamnatocin baya, za a ba training ɗin, za a ba da kayan aiki, amma kayan kan wani ko gida bai zuwa da kayan ya sayar da su. Ya sayar da su ba zai buɗe shagon ba. Ka koya mashi, an koya mai aski, an ba shi kayan aski har da janareto, amma yana taya sai a shi kuɗin. To abin da mu tsarin da za mu zo da shi shine sai mun tabbatar duk wanda aka ba sai an tabbatar ya yi amfani da shi. Duk kuma wanda ya saida, to ba za a bar shi haka nan ba, za mu bi kadin abin da aka ba shi. Amma dai babban abin za mu yi shine za mu wayar matasan mu kai. Sa'an da ake ba su training kuma za a ƙara wayar masu da kai akan mahimmancin riƙe sana'a. Su riƙe sana'a. In ka gama sana'a, an baka bashi ko an baka tallafi na abin za ka je ka fara sana'a da shi na ɓangaren jari ko kayan aiki, to ka tabbata ka je ka yi, saboda ita albarka na tana cikin kasuwa. Duk wanda ka ga ya yi suna a dukiya a duniyan nan, tun daga asalin zuwa yanzu, a kasuwa ya samo shi, ba aikin gwamnati ba ne. To amma matasan mu yanzu an rarrabe aka ce ga aikin gwamnati. Nawa za ka samu ga aikin gwamnati? Maimakon a koma a fahimci cewa sa'an da ka je ka kama sana'a, kai ma ka zama gwamnatin, saboda za ka ɗauki ma'aikata ka riƙa biyan su. Sai ka zama kai ma ka zama da ƙaramin gwamnati, gwamnati ba ta da kai. Amma sa'an da mutum ya zo an ci ɗan albashin da bai wuce mashi cefane ba, to daga nan sai ka ga abubuwa. Saboda haka babban abin za mu shi ne na wayan mu mutanen mu da kai ma su fahimci muhimmancin idan sun samu training, muhimmancin su je su ci gaba sana'a, kuma tabbata cewa sun yi sana'a kuma sun amfana sana'a, sun zama masu ɗaukan ma'aikata, ba wanda za a ɗauka a matsayin ma'aikata.
A ka san musamman sha'ani na ƙirƙira ba lallai sai mai ilimin zamani ba, akwai da waɗanda Allah ke hore mawa. Kuna da shirin ko binciko irin su don ganin cewa kun haɓaka su?
Insha Allah, muna ma cikin haka, muna nan muna ta ko yau da safen nan an kawo mana labarin wani matashi wanda yake car designer ne, yana da fasahar zane zanen motoci. Saboda haka na fahimci wani ɗan clip nashi. Insha Allahu ire-iren su muna nan za mu yi ta zaƙulo su, mu ba su ƙwarin gwiwa bakin tsarin da wannan gwamnati ta mai girma Malam Dikko Umar Radda PhD ya yi, bisa tsarin da aka na mu takulo su, mu ga yadda za mu yi mu ba su ƙwarin gwiwa a haɓaka masu wannan sukan ce masu amfani ga jama'a su baki ɗaya. Insha Allah muna nan muna ta bi, za mu gaggano su wannan matasan masu basira da fasaha. Duk inda muka ji labar za mu jawo su mu fahimce su. Kuma haka mutanen masu sana'o'i da su ma suna da fasahar fabrication ɗin da ake ta yi, su ma za mu gaggano su. Ƙila mu riƙa tura musu matasan mu suna ba su horo su koya, inda su ma za su je su ma su zama suna yi.
Kuna da tsari na kamar taimaka musu fitar da kayayyakinsu a waje, misali don kasuwanci?
In damar ta zo, in Allah da za mu yi bakin rawar za mu iya taka, za mu taka insha Allah. Duk rawar da ya kamata mu taka, to za mu taka da izinin Allah.
To mai girma kwamishina, a ƙarshe wani saƙo gare ka?
Saƙo, babban saƙo na shine a ta taya gwamnati da addu'a. Shi kushewa da zage-zage ba shi ne ba. Babban abin da shugaba ke buƙata shine addu'a. Idan aka yi addu'a kuma aka yi haƙuri, To komi na Allah ne. Allah shi ke da komi. Mu mai da al'amuranmu ga Allah, mu yi ta ma juna addu'a, a ta kyakkyawan zato, a kuma ci gaba da haƙuri juna. Da izinin Allah komi mai wucewa ne. Kada a sa mara tun yanzu a ce ba a yi kaza ba, kamar yadda wasu ke mana ji a rediyo. A yi uzuri, a yi haƙuri, a taya mu da addu'a.